Annabi ya ce wannan al'umma sai ta rabu gida 73, ba abin da zai raba ta sai son zuciya. Za a samu son zuciya ne a cikinta sai ta rabu gida-gida. Har gida nawa? 73. To hadarin annabi ya ce kullu hafin nari, duk gaba ɗaya suna wuta, illa wahida, sai guda ɗaya. Guda ɗaya. An tambayi annabi wace ce take aljanna din? Annabi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, irin hanyar da nake kai yau ni da sahabbaina. Sai ka je ka duba in kana wata ibada wanda sahabbai ba su san ibadar ba, annabi bai yi wannan ibadar ba, to ka sani kana cikin wancan 73, kuma ka kiyaye kanka. Muna ganewa 72. In dai kana wata ibada annabi bai yi ta ba, kana wani tsari annabi bai bi shi ba, to ya rage naka yanzu. Ya ce ma ana alaihi wa ashabi. Ashe kaga aiki ya kama mu, mu je mu gano mai annabi yake akai da shi da sahabbansa. Za a rabu gida 70 da nawa? Da uku. Allah ka tsare mu. A cikin karni na uku, shekara 300 farko, wanda annabi ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yaluna thumma allazina yaluna, ko an samu wani bawan Allah a Sheikh Abdul Qahir Ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari ya rubuta wani littafi da ake ce ma Al-Farqu Bainal Firaq, ƙungiyar da za ta tsira a cikin ƙungiyoyin da annabi ya faɗa. Tun a wancan lokacin ya ce ahlus sunnati wal jama'a, ahlus sunna kawai ya ce thamaniyatu asnaf, kashi 8 ne. Sai dai su saukin da suka samu dukkan su muttafiquna fil usuli, asalin su ɗaya ne, Qur'ani da sunna. Ina suka saba? Wurin alwala da sallah. Dan muna da saɓani a alwala da sallah baya nuna kana cikin 72. Ana ganewa? Sabani a aikin hajji ko saɓani a alwala ko saɓani a sallah, a'a, inda ake da matsala saɓani a aqida. Shin bayan rasuwar Annabi Muhammadu an aiko wani annabi mai suna Muhammadul Bakari wanda aka bashi salatul fati? Nan ne tambaya za ta zo. An lura? Kaga wannan aqida ce, yadda da wannan kafirci ƙarara, ba wani dogon magana. Ba wani Muhammadul Bakari, ƙarya ne, maƙaryaci ne kawai da rana tsaka, dajjal ne daga cikin dajjalai. Annabi ya ce a cikin al'ummata za a samu dajjalu, za a samu shaidanu wayanda suke kiran mutane suna batar da su. Bacci kawai yayi mafarkinsa ya tashi, da yake ya rena wayan mutane. Shi Muhammadul Bakari fa wai an bashi wani salatul fati, kuma sai zo koya wa mutane, su kuma saboda bakin jahilci sai suka riƙe. To na annabi fa wa kamar wa? Ko da salatin Muhammadul Bakari ta yi daidai da na Muhammadul Bakari da na annabi, wane fi?
Annabi sallallahu.
Eh? Kun zo kun cika gari da magana wai takalmin annabi ya fi kowa, haka suke yada, kuma wannan sabuwar fitina da aka shigo da ita, wai takalmin annabi ya fi kowa, amma salatin wani ya fi na annabi ko? Inda ba ku da hankali. In dai ka yarda takalmin annabi ya fi na kowa, ya kamata sallah annabi ta fi na kowa, azumin annabi ya fi na kowa, salatin annabi ya fi na kowa. Amma ya za ku ce salatin wani ya fi na annabi, amma kuma a takalmi takalmin annabi ya fi kowa? Akwai mantiki a nan? Akwai basira?
Babu basira.
Akwai hankali ma cikin wannan magana? Wani ya kira ne yana tambaya, wai malam yanzu an ce takalmin annabi ya fi kowa, ya fi kowa. Abin da na ce, a wannan karatu ban kai shi ba, a bari in na karanta sai in gaya ma. Ni abin da na sani, annabi ya fi kowa cikin mutane, annabi ya fi annabawa gaba ɗaya, annabi yana gaba da manzanni gaba ɗaya, annabi ya fi kowa cikin halittun Allah. Amma takalmin annabi ya fi kowa, ilimi na ban karanta haka ba, shi annabin bai faɗa haka ba, amma in ya faɗa to na yadda, in kuma bai faɗa ba to shi wanda ya ce haka ya kawo mana inda annabin ya ce haka, ko ba shi ba ne? Eh, wai nan kuma in baka yarda da abin da ya faɗa ba sai a ce maka maƙiyin annabi. A'a, ba maganar ƙiyayya ake da annabi nan ba, magana muke da kai ina annabin ya faɗa, a ina ya faɗa haka, daidai ina. Yanzu an aiko mu ne mu koya wa mutane mahimmancin takalmin annabi tsakani ga Allah, ko mu koya masa addinin annabi? Wani aka aiko mu? Wanda ya kawo wannan magana ya kawo ta ne ya ɗauke hankalin mutane daga kan me? Addini. Shi kansa annabi har ya rayu ya gama bai karantar da mutane mahimmancin takalminsa ba ko mahimmancin wani abu na jikinsa. Menene abin da annabi ya karantar da jama'a? Addini, girman Allah. Muna ganewa? Shi ne abin da ya karantar.
A koma a karantar da mutane tauhidi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa idza sta'anta fasta'in billah. A koyar da mutane Allah da girman Allah, a nuna musu darajar Annabi Muhammad Amma a zo ana cewa takalmin Annabi ya fi kowa, wannan ya faɗa, wannan ya zagi wannan, wannan ina tunani a cikin wannan?
sallallahu.
Mun san abin da muke yi. Ni kuma ina cikin bacci na sai ga kira, ina ma huta. Wallahi wani abu ne da bai takalmin Annabi ya fi kowa. Ce ni ban kai can ba, almajiri ne, yanzu na fara karatu, ban kai ba. Eh, wanda ya faɗa haka ka tambaye shi sai ya gaya maka inda ya karanto. Ka san ilimi na da yawa, ko ba haka ba? Yawwa, ya za a yi wani ya faɗi magana ni kuma in kawo mishi hujja? Haka ya kamata? Wanda ya faɗi magana shi ya kamata ya kawo me? Ya kawo hujja inda ya gani. Ni ma an ka samu hujjan ka zo wanda ita sai in karu. Kai malam, muna cikin jidali ba ɗan ƙanƙani ba, saboda an samu mutane ba ilimi, ana musu abin da aka ga dama. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ciki dai haɗin kai yana da muhimmanci. Idan aka yi haɗin kai nan duniya, ranar tashin alkiyama za a tashi da fararen fuskoki. Shine ma'anan yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wanda saboda lokaci insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau to yi da gaske, wanda ga mun tara bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya da abin da lafiya za ta amfana.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Malam, ni mazaunin UK ne.
Na.
Ina wata asibiti a UK.
Na.
Suna wani abu da gawar mutum idan ya mutu.
Na.
Sukan cire sassa na jikin mutum, misali kidney da liver, domin su ba ma wani ya yi amfani da shi. Amma kuma idan ka bar wasiya akan haka to ba sa taɓawa. Malam, me hukuncin wannan?
Za a iya ɗaukar wani sassan jiki don a ceci wani rai. Idan wani ya mutu, wani zai iya rayuwa da wannan sassan jiki. Amma da izinin wanda ya rasu ya yadda a yi masa haka, ko kuma da izinin makusantarsa kamar 'ya'yansa. Ana ganewa? Misali mata ce ko miji ne ko ɗan uwa ne, ana ganin cewa rayuwar shi ta kai ƙarshe, ba zai iya rayuwa ba. To daga ƙarshen rayuwarsa sai ce idan ya koma ga Allah, abinda zai amfani a cikinsa kaza kaza a cire a ba wani ya rayu, wannan ba laifi ba ne. Bal haka ma ceton rai ne abu ne mai kyau. Kamar yadda lokacin rayuwarka kana iya cire ƙodar ka guda ka ba wani, kai tabarruku da ita. Ana ganewa? Duk ya halatta, amma da izinin wanda yake mai abin. Eh, da izinin mai abin, da izinin makusantansa wanda suka zama su ne dolansa kamar ‘ya'yansa ko iyayensa. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya na gaba tana cewa assalamu alaikum malam. Mace ce mijinta ya rasu. Mace ce mijinta ya sake ta. Bayan ta koma gida tana idda wata ɗaya ba tana idda wata ɗaya sai Allah ya yi masa rasuwa. Shin za ta iya mai takaba, kuma kwana nawa za ta yi?
Nan take za ta yi switching daga ta fita daga takaba idda waccan ta koma takaba. Domin matarsa ce, akwai gado tsakani, za ta gaje shi, akwai gado tsakaninsu. So wannan shine, kuma za ta mishi cikakkiyar takaba a matsayinta na matarsa. Inda ta fita ne to babu alaka, amma tunda bata fita ba tana nan a matarsa. Wallahu a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba na cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam tsawon rayuwa da lafiya.
Amin wa iyyakum.
Dan Allah malam a saka da addu'a.
Na'am.
So tsohon shugaban NYSC. Ban gane rubutun ba.
To yanzu dai yana buƙata addu'a a taƙaice, ‘yan uwa, don Allah mu sanya cikin addu'a, buƙatar shi ta alkhairi Allah ya biya masa. Abinda ba na alkhairi ba Allah ya juya mai shi ya koma alkhairi kuma ya biya masa. Mu ma Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Na'am.
Ok, abin da to yake rubutawa wai tsohon shugaban NYSC Maharazu Tsiga yana hannun 'yan ta'adda, an yi kidnapping ɗin shi.
Gaskiya ne, akwai ɗaya daga cikin manyan sojojin Najeriya, wannan General ko Maharazu Tsiga, wanda tsohon shugaba ne na NYSC, wato binan ɗin matasa masu bautar ƙasa. Da 'yan bindiga sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi, har yanzu dai yana hannun 'yan bindiga ɗin.
Ade an sako shi ko? Alhamdulillah. To sanin mu dai da yana hannunsu, to muna godewa Allah, kuma Allah ta'ala ya sa ya zama mishi kafara. Allah ya sa hakan ya zama mishi kafara. Abinda ya aka rasa na dukiya da kuma wahala da aka sha, Allah ya sa ya zama mishi kafara. Na mu je gaba. To yanzu dai kar mu yi gardama anan. Idan Allah ya sa an sako shi, Allah ya sa ya zama kafara. Idan kuma bai fito ba, Allah ya fito da shi cikin aminci. Ai shikenan ko? Mu je mana.
Sai ne tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ni direban keke napep ne.
Barakallahu.
Malam, tambaya na shine menene hukuncin ɗaukar giya? Domin wata rana na ta yawo na ta yawo bai samu aiki ba, na ga wata mata da giya kuma na ɗauke ta, amma dai abun har yanzu yana raina, ban san me hukuncin.
To dan uwa, kayi kuskure, kayi kuskure. Allah ya jarabce ka ne ya gwada imaninka, sai ka faɗi jarabawa. Kuma ya kamata kai tambaya kafin ka yi. Ana ganewa? Mutane da yawa sai sun yi kwaba sai su zo suna raba laifi da malami mai wa'azi. Kuma ba haka ya kamata ba. Ya kamata ka tambaya kafin ka yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Allah ya gwada kai ne, kila kana gab ka ci jarabawa sai ka faɗi. To nan gaba kakkai haka, amma alamu na gwada kana da imani tunda abin yana damun ka. Amma da fatan kakka ƙara, fala ta'ud li mithlihi. In an ce kana ɗaukar giya, ka ce a'a, ko yunwa za ta kashe ni ban ɗaukar giya, tunda Ubangiji na ya hana, na hana. Shikenan.
Sai takardu na ƙarshe guda biyu da za mu iya karanta duka neman taimako ne na addu'a, suna cewa malam da Allah a saka ma cikin addu'a da wasu buƙatu.
To muna roƙon Allah ta'ala ya biya masu bukatunsu na alkhairi. Waɗanda suke cewa mu sa su a addu'a na kusa da na nesa, Allah duk ya san bukatunmu gaba ɗaya, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Kamar yadda kullum muke cewa a sa ƙasarmu a cikin addu'a. Matasanmu suna buƙatar addu'o'inmu na iyaye, ba zagi da tsinuwa ba. An fahimta ko? Matasanmu suna buƙatar addu'o'inmu ne, ba zagi da tsinuwa ba. Zagi da tsinuwa bai cikin karantarwar manzon Allah. Sannan ma'aikatanmu waɗanda ba mu jin daɗin su, abinda suke buƙata gunmu addu'o'i ne, su ma ba zagi da tsinuwa ba. Shugabanni abinda suke buƙata a wurinmu addu'o'i ne, ba zagi da tsinuwa ba. Ana ganewa? Domin idan sun gyaru, al'amarinmu zai gyaru ya kyautatu. Idan sun ƙara lalacewa, za mu sake shiga cikin wahala. So muna roƙon Allah shiryatar da shugabanninmu. Allah ya gyara zukatansu. Mu ma mabiyan Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon yin biyayya. Wannan ƙasa tamu Najeriya ba mu da ƙasar da ta fita. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu mafita akan halin da muka samu kanmu. Waɗanda suke hannun 'yan bindiga, muna roƙon Allah ya fitar da su. Waɗanda kuma Allah ya sa sun fito, muna roƙon Allah ta'ala ya sa zai musu kafara. Kwanan nan an kama wani yaro matashi wanda yake ɗaya daga cikin jami'o'i a ƙasar nan, kuma shine na ɗaya a gasar karatu da aka yi a jihar Kebbi. Ya yi na ɗaya, ɗan jihar Katsina ne. Jiya ya yi taro ko shekaran jiya da gwamna, suna dawowa da shi da mahaifinsa 'yan bindiga suka tare gaba ɗaya suka ɗauke su. Wannan mahaddacin Alƙur'ani, malamin musulunci mai da'awa, muna roƙon Allah ya bashi mafita. Allah ya fitar da su daga wannan ƙangi da suka samu kansu. Allah ya fito da su cikin aminci. Allah ya fito da su cikin aminci. Allah ya ba su mafita da sauran bayan Allah da ake riƙe da su. Allah ta'ala muke roƙo duk gaba ɗaya ya ainihin ba su mafita. Allah ya zaunar da mu lafiya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات.